Assalamu alaikum masu sauraro, barkanmu da sake saduwa a ci gaban littafin Saudala. Littafin Neat Lady tare da ni Fatima Aliyu Zakariya daga nan tashar Mabsuta TV. Masu sauraro, kada ku manta ku danna mana subscribe domin samun labarai a kan lokaci. Wace ce Hadiza? Hadiza Abubakar Musa shine cikakken sunanta. Haifaffiyar garin Kano ce, ita kaɗai ce mace a wajen iyayenta, sai yayyinta maza guda biyu. Iyayenta sun ɗauki son duniya sun ɗora mata, duk abin da take so shi ake yi a gidan. Sun haɗu da Abdul a lokacin da ta zo bikin wani abokinsa a Kano. Tunda Hadiza ta ga Abdul ta kamu da sonsa. Hadiza wayayyiyar mace ce, shi kuwa Abdul daman yana son macen da ta waye ta yi karatu. Tun daga lokacin suka fara soyayya da Abdul. Hadiza fara ce amma ba sosai ba, ba ta da ƙiba ko kaɗan. Yanda kuka ga number one haka take, wannan kenan. Har zuwa kwana biyu mahaifin Hadiza bai yi waya ba, ya sanar da su yanda suka yi. Ɓangaren Mustapha kuwa ya takura wa Abdul a kan maganar Saudat, a kullum ba shi da magana in ba tata ba. Shi kam Abdul ya rasa abin da yake damunsa, a duk lokacin da Mustapha zai yi masa maganar Saudat sai ya dinga jin wani iri a ransa. Saudala kuwa karatunta take hankalinta kwance, ba ta da wata damuwa. Ranar Asabar da yamma Iya ta kira su gaba ɗaya aka zauna a falo. Iya ta kalli Baba ta ce, Amadu, har yanzu iyayen yarinyar ba su janye a kan maganar ƙarin auren ba? Baba ya gyara zama ya ce, har yanzu dai ba su ce wani abu ba. Iya ta ce, ashe maganar auren da zai yi yana nan kenan. Baba ya ce, Iya da a bari a bar maganar auren nan, kamar yau za ki ga wata 6 ta yi. Iya ta ce, dakata Amadu, wannan auren ba za a fasa shi ba. Baba ya ce, to Iya, wai wa za ki aura masa ne? Kafin Iya ta yi magana Saudala ta shigo cikin dogon hijabi da alama daga Islamiyya take. Ta gaida su ta wuce ɗaki. Iya ta ce, na yanke shawarar zan haɗa Abdul da. Kafin ta ƙarasa Abdul ya ce, Iya ki bar maganar auren nan, ba zan taɓa son wacce za ki aura min ba, gwara ki bar zancen. Cikin masifa Iya ta ce, kar ka amince, ni dai na riga na yanke hukunci, zan haɗa ka aure da ƙanwarka Saude. Cikin tashin hankali Abdul ya ce, amma dai wasa kike ko? Iya ta ce, abin da ya fi wasa nake ba wasa ba. Wallahi tallahi ka ji na rantse, auren nan babu fashi. Abba ya kalli Iya ya ce, Iya har nawa Saudat ɗin take da za ki ce za ki yi mata aure yanzu? Kwata-kwata shekarunta nawa da za a fara zancen aurenta? Iya ta galla masa harara ta ce, to me ya? Ai gwara ka nuna min cewa 'yarka ce, to bara ka ji wannan aure kamar an yi an gama shi. Shi kam Baba tun da aka fara maganar ko uffam bai ce ba. Mama ce ta yi ƙarfin halin cewa, Iya ki dai duba bai kamata a katse mata karatu ba sannan. Iya ta katse ta da faɗin, ni ban ce zan katse mata karatu ba. Ta ci gaba da karatunta, amma maganar wai ta yi yarinta, ke shekarunki nawa aka kawo ki cikin gidan nan? Ina baki fi shekara 13 ba, don haka ba na son wata magana a kan wannan auren. In dai ba fatan alkhairi za ki yi ba to ki ja bakinki ki yi shiru. Baba ya ce, to Iya Allah ya sanya alkhairi. Iya ta washe baki ta ce, yauwa, da haka daman kuma kuka ce tun farko. Shi kam Abdul ya rasa abin da yake masa daɗi, farin ciki yake ko kuma baƙi oho. Iya ta ƙwala wa Saudala kira. Cikin sauri Saudala ta fito tana cewa gani. Iya ta ce, to ki zo ki zauna mana. Zama Saudala ta yi tana faɗin gani. Iya ta kalle ta ta ce, Saude, na yanke hukuncin zan haɗa aure tsakaninki da Abdul. Wata dariya Saudala ta fara tana nuna Iya tana faɗin, haba Iya, yau kuma rikicin tsufan naki ne ya tashi ko? Yo in ba rikicin tsufa ba ina ni, ina wannan ƙaton gardin, kwata-kwata nawa nake da za ki ce za ki yi min wani aure. Sakin baki Iya ta yi tana kallon ta. Abba kuwa dariya Saudat ta bashi, hakan ya sa ya yi murmushi. Baba kuwa har cikin ransa yana son wannan haɗin, in dai haka ya kasance zai fi kowa murna. Cikin masifa Iya ta ce, jakar ubanki, mahaukaciya.
Ni za ki dinga yi min dariya kuma maganar auren nan kamar an yi an gama. Wata dariya Saudala ta kuma saki tana faɗin aure manya. Ta ƙara ƙyalƙyalewa da dariya har da kwanciya. Cikin ƙuluwa Iya ta ce aure kuwa kamar an yi an gama don nan da sati 2 zuwa 3 za a yi auren. Tashi Saudala ta yi tana faɗin Hajiya Iya tawa. Ta juya za ta shiga ɗaki Baba ya ce dawo ki zauna. Zama ta yi tana kallon Iya. Abba ya kalli Saudala ya ce, Saudat, Iya ta yanke hukuncin haɗa aure tsakaninki da yayanki Abdul. Ba rikicin tsufa ba ne, gaskiya ne ba wasa ake miki ba. Ina fatan za ki yi mana biyayya a matsayinmu na iyayenki. Ɗagowa Saudala ta yi tana kallon Abba. Ita dai ta san Abba baya yi mata irin wannan wasan. To da gaske auren za a yi mata kuma ita da mai hancin karas? Ido ta zuba Abba ta kasa magana gaba ɗaya. Abba ya katse mata tunani da faɗin, na san kina tunanin makarantarki ko? To ki kwantar da hankalinki za ki ci gaba da zuwa makaranta kin ji? Ganin kowa ya yi shiru amsarta kawai ake jira sai kuwa ta fashe da kuka tana birgima a ƙasa. Mama ta ce Saudat lafiya kike kuka? Cikin kuka ta ce Aradu ba zan auri mai hancin karas ba. Haka kawai ya dinga dukana kamar ya samu bal, gashi masifaffe gashi ƙato kamar Braun Strowman na cikin wannan kokawar da Anty Fadila take gani. Ni dai ba zan yarda ba. Mama, haba me mama za ta yi in ba dariya ba? Cikin dariya mama ta ce au, Saudat, Abdul ɗin ne Braun Strowman? Baki Saudala ta turo ta ce ai ya fi hakan ma. Baba ne ya daka mata tsawa ya ce ki shiga hankalinki ko yanzu na yi miki duka. Shiru Saudala ta yi tana share hawaye. Iya ta ce ai ko kin amince ko kar ki amince wannan aure kamar an yi an gama. Abdul kuwa yana zaune a ƙasa ya kasa magana don bai san me zai ce ba. Shi kansa Abba yana farin ciki da wannan haɗin na Iya, mama ma har cikin ranta tana son hakan ta kasance. Umma kuwa tun da aka fara maganar ta bar falon ba ta sake dawowa ba. Saudala kuwa ido ta zuba wa Abdul tana kallonsa tana tuno irin marukan da ta sha a wajensa. Ko me ta tuna sai ta yi me ta tuna ta kalli Iya ta ce, Iya na yarda. Tana gama faɗar haka ta miƙe ta bar wajen da gudu. Washe baki Iya ta yi tana faɗin Allah ya miki albarka, kai na ji daɗin wannan abu sosai. Shi kam Abdul mamakin Saudala yake ganin lokaci ɗaya ta amince kamar ba ita ta gama kuka ba. Anya ba wani abin take shiryawa ba? Ni ma dai haka na ce Yasin. Abba ya ce to alhamdulillah tunda dai ita ma ta amince shi kenan. Baba dai banda murmushi babu abin da yake. Abdul ya kalli Abba ya ce Abba na manta ban sanar da ku ba. Tun muna Cross River Mustapha ya dame ni akan maganar yana son Saudat. Kuma yanzu ga Katse shi Iya ta yi da faɗin kai ka san wani Abdul, ni dai na gama magana nan da sati 2 masu zuwa za a ɗaura maka aure da Saudat. Abba ya kalli Abdul ya ce to ai maganar Saudat kuma ta wuce sai dai ka kira min shi na faɗa masa da kaina sannan za a kira can gidan su matar taka a sanar da su abin da yake faruwa. Abdul ya ce to shikenan Abba zan kira shi insha Allah. Da haka kowa ya miƙe ya bar wajen. Saudala kuwa tun da ta shiga ɗaki take ƙyalƙyala dariya har da tsalle. Cikin dariya ta ce za ka gane kuranka mai hancin karas. Yasin duk abin da ka yi min sai na rama tab. Wata ramuwar za ta yi kenan. Zama ta yi tana tuno muguntar da za ta haɗa wa Abdul. Abdul kuwa tun da ya shiga ɗaki yake ta tunani. Wai me yasa Saudat ta amince da wannan auren? Yanzu ya Hadiza za ta yi idan ta ji zai auri wata kafin ita? Ya san Hadiza da ɗan banzar kishi, ya san za a yi bala'i. Bayan sun tashi daga mitin ɗin, Baba ya ɗau waya ya kira mahaifin Hadiza ya sanar da shi abin da suka yanke. Alhaji Abubakar ya ce babu matsala, ai dama namiji mijin mace huɗu ne, amma daman mu ma mun rage lokacin bikin ya dawo nan da wata 2 in Allah ya kai mu. Baba ya ce babu komai Allah ya kai mu. Bayan Dadi ya kashe wayar Nan ya kira Momi ya sanar da ita abin da ya faru. Cikin masifa Momi ta fara faɗin, lallai ma. Ai an faɗa musu ba ma son 'yar tamu ne da za mu aurar da ita gidan kishiya, to wallahi ba za ta saɓu ba. Wai bindiga a ruwa, sam babu yadda za a yi Hadiza ta shiga gidan kishiya. Ita kaɗai fa muka haifa mace, haba, sam ba zai yiwu ba. Dadi ya ce, a'a to, na ga namiji mijin mace huɗu ne, don iyayensa za su aura masa wata ai ban ga aibin hakan ba. Momi ta ce, ai gwara a fasa auren da ta shiga gidan kishiya, ni kaɗai ce matarka a duniya, don haka ita ma ba za ta zauna da kishiya ba. Tana gama faɗar haka ta miƙe ta shige. Tsaki Dadi ya yi ya ɗauki waya ya kira Hadiza ya ce ta zo yana neman ta a falo. Shigowa ta yi ta zauna ta ce, Dadi ga ni. Ya ce, Hadiza, yanzu dangin mijinki suka yi min waya suke sanar da ni mahaifiyarsu wato kakar Abdulrahman ta haɗa aure tsakaninsa da 'yar ƙanin mahaifinsa. Kin ga ke a matsayin ta biyu za ki je, don nan da sati 2 masu zuwa za a ɗaura masa aure da ita. Wani irin ihu Hadiza ta yi wanda ya sa Momi ta fito daga ɗaki da sauri. Ihu take tana faɗin, wallahi ba zan zauna da kishiya ba, sai dai ya zaɓa ko ni ko ita. Tana gama faɗar haka ta fice daga falon tana ihu kamar sabuwar kamu. Momi ta kalli Dadi ta ce, ka ga abin da nake faɗa maka ko? Haba, ta ya za a ce yarinya 'yar shekara 24 za ta zauna da kishiya? Haba, ai da sake wallahi. Fuhu ta fice daga falon tana sababi. Dadi kuwa hankalinsa ya tashi ganin yadda hankalin 'yar lelen 'yarsa ya tashi. Abdul kuwa yana zaune yana tunani, wayarsa ta fara ringing, yana dubawa ya ga an rubuta Habibti. Cikin sauri ya ɗaga tun kafin ya yi magana ta fara magana cikin kuka tana faɗin, ashe ba ka so na dama, ashe za ka iya auren wata kafin ni, to gaskiya sai dai ka zaɓa ko ni ko ita. Bai katse ta ba har sai da ta gama sa'annan ya ce, haba mai Hadi, yanzu idan aka ce miki ba na son ki za ki yarda, bayan kin san ke ce mace ta farko da na fara so a duniyar nan? Haba mai Hadi, ki kwantar da hankalinki, don wacce aka haɗa mu aure da ita ni sam ba son ta nake ba kwata-kwata. Ba ta cikin tsarin matan da nake so, ke kaɗai ce a raina mai Hadi, kin ji? Ajiyar zuciya Hadiza ta yi cikin shagwaɓa ta ce, amma please ka yi min alƙawari. Ya ce, ki faɗi duk abin da kike so, insha Allahu ni kuma zan yi miki. Ajiyar zuciya Hadiza ta yi cikin shagwaɓa ta ce, amma please ka yi min alƙawari. Ya ce, ki faɗi duk abin da kike so, insha Allah ni kuma zan yi miki. Hadiza ta ce, ba na son wani abu ya shiga tsakaninka da ita. Ka yi min alƙawari ni ce mace ta farko da za ka fara sani. Kwata-kwata ma ba na so ka san ta 'ya mace, sabida kar ta raina ni. Murmushi ya yi a ransa ya ce, ban da abinki me zai sa na kula wannan mara kunyar yarinyar. A fili ya ce, na yi miki al. Wayarsa ce ta mutu babu caji ba tare da ya yi mata alƙawarin ba. Amma shi ma har cikin ransa baya jin zai iya haɗa jikin shi da Saudat. Ba ka yi mata komai ba ma ya ka cika da rashin kunya bare kuma. Ni dai na ce Abdul kenan. Duk abin da yake faɗa Saudala tana bakin ƙofa tana jin sa. Sai da ya gama wayar sannan ta shiga tana faɗin, mai hancin karas, an faɗa maka ni ma ina son ka ne? Na amince da aurenka ne sabida wata manufa tawa. Amma da ko a ƙafa aka ɗaura min kai aradu sai na kwance na gudu. Gwalo ta yi masa ta juya ta fice a guje. Tunda ta fita Abdul ya bi ta da kallo yana mamakin wayon da Saudala take da shi. Hadiza ce zaune a ɗaki ta zuba uban tagumi har Momi ta shigo ɗakin bata san ta shigo ba. Taɓa ta Momi ta yi tana faɗin, Dota lafiya me kike tunani har na shigo baki sani ba? Kallonta Hadiza ta yi ta fashe da kuka tana faɗin, yanzu Momi ke ma kin yarda na zauna da kishiya kenan? Kina ji kina gani za a kai ni gidan kishiya? Wallahi Momi ina matuƙar kishin Abdul, ji nake zan iya kisa a kansa. Momi ta ce, yi haƙuri my daughter, ki kwantar da hankalinki.
Ba dai za ki shiga gidan kishiya ba? Ita wacce za a haɗa sun ai na san ba son ta yake ba, ke kwa yana son ki. Sai na san yadda na yi aka fitar da ita daga cikin gidan, shi kuma ki mallake shi babu abin da ya isa ya ce, don haka ba na son ki sa damuwa a ranki. Ajiyar zuciya ta sauke sannan ta ce shi yasa nake son ki momi na. Amma momi ki yi wa Daddy magana a ƙara rage bikin kin ji? Ta faɗa cikin shagwaɓa. Momi ta ce ai daman ni ma so nake ya dawo nan da kamar sati 4. Kin ga tsiranku da wacce za a ɗaura masa aure sati 2 kenan. Zan yi masa magana kar ki damu. Murmushi Hadiza ta yi ta ce Allah ya bar min ke my mommy. Momi ta ce yanzu dai ki kwanta ki huta, bara na je na same shi. Ta faɗa tana ficewa daga ɗakin. Saudala ce zaune a falo tana kallo ita da Fadila. Kasancewar sun samu hutun makaranta shi ya sa kullum tana gida. Abdul ya yi sallama ya shigo falon, Fadila ce kawai ta amsa masa don Saudala ko juyowa ba ta yi ba. Zama ya yi yana faɗin mai ƙanwa ina mama? Fadila ta ce tana ɗaki bacci take. Ya ce Umma fa? Fadila ta ce ita ma haka. Bai ƙara cewa komai ba ya shiru yana satar kallon Saudala da take kallon ta. Wrestling suke kalla a MBC Action. Ana haka kuwa aka hasko Braun Strowman ya fito yana huci. Kallon TV Saudala ta yi sannan ta juyo ta kalli Abdul da shi ma ita yake kalla, sai kuwa ta fara dariya tana cewa mai hancin karas ka ga mai kama da kai. Aradu komai naku iri ɗaya ne har muguntar. Ka daure ka zama ƙato kamar sa. Haba, sai Fadila ta fara dariya kamar za ta shiɗe. Shi kuwa Abdul maimakon ya ji haushinta sai kawai ya ji ta burge shi. Yanda take dariya ba ƙaramin kyau ta yi ba. Ita kuwa Saudala ganin bai ji haushi ba ya zuba mata ido kuma sai ta ce wanda yake kallo na Allah ya sa ya zama mai ƙaton tumbi kamar Nuhu kansila na daɗin kowa. Maganar ta ba shi dariya sosai, hakan ya sa ya yi ɗan dariya kaɗan kuma ya haɗe rai kamar ba shi ba. Ganin yadda ya haɗe rai sai Saudala ta riƙe baki ta ce tab, wa ya ga Ladi ko ɗau. Tana gama faɗar haka ta miƙe ta shiga ɗaki. Shi kam Abdul sam bai so ta tashi daga falo ba, ya so ta zauna ya ci gaba da kallonta. Fadila kuwa dariya take har da hawaye tana maimaita maganar Saudat. Miƙewa Abdul ya yi ya fice daga falon yana murmushi. Da dare Mustapha ya amsa kiran Abba. Abba ya yi wa Mustapha bayanin komai yana kuma ba shi haƙuri duk da dama bai zo ya sanar yana son ta ba. Sosai Mustapha ya danna ɓacin ransa ya kuma karɓi ƙaddara. Bayan ya fito daga wajen Abba, ɗakin Abdul ya wuce, a zaune ya same shi yana danna waya. Da sallama Mustapha ya shiga falon yana faɗin, ka ga angon 2 weeks. Murmushi Abdul ya yi ya ce Mustapha yaushe ka shigo? Mustapha ya ce Daddy ne ya yi kira na ya sanar da ni abin da yake faruwa. Dafa shi Mustapha ya ce kar ka damu, komai ya wuce a wajena yanzu kawai mu fara shirin biki. Abdul ya ce shirin me Mustapha? Ya harare shi ya ce ban sani ba. Murmushi Abdul ya yi ya ce na bar maka komai a hannunka, duk abin da ya dace a yi. Mustapha ya ce yauwa ko kai fa, da ana so ana kaiwa market. Shi dai Abdul bai kula shi ba. Mustapha ya ce kai mutumina da zafin ka ka taso mata biyu a lokaci ɗaya? Ya faɗa yana dariya. Taɓe baki Abdul ya yi ya ce ka daina saka wannan ƙwailar a magana malam. Riƙe baki Mustapha yana faɗin wace ƙwaila a cikinsu to? Ya faɗa yana dariya. Hararsa Abdul ya yi ya ce wace kuwa in ba wannan mara kunyar Saudat ba? Ba don iya ta matsa ba ni me zai kai ni auren yarinya, yarinyar ma kuma wai Saudat. Dariya Mustapha ya ƙara yana faɗin kai dai ka faɗi gaskiya, dan na daɗe da fahimtar son Saudat ɗin kake saboda yanda idan ina yi maka maganar ta sai ka dinga wani ɓata rai. Tsaki Abdul ya yi ya ce na rasa wacce zan so sai waccan ƙwailar, me zan so a jikinta? Allah ya kiyaye. Mustapha ya yi dariya ya ce kada nan gaba ka ce mana in ba ita ba sai rijiya. Harara Abdul ya yi Ya ce ai kam ranar ba za ta zo ba. Sallama aka yi tare da shigowa falon. Saudat ce ta shigo tana wani yamutsa fuska. Ganin Mustapha a falon ya sa ta ce ina wuni, amsawa ya yi yana murmushi. Kallon Abdul ta yi ta ce brown straw man, ka zo in ji Abba. Tana gama faɗar haka ta juya ta fice daga falon. Mustapha kallon Abdul ya yi ya ce yaushe kuma ka zama brown straw man? Ya faɗa yana ɓoye dariyarsa. Banza Abdul ya yi masa ya fice daga falon. Ko da ya shiga falon Abba, shi da Baba da su Iya ne a zaune. Zama ya yi ya ce Abba gani. Baba ya ce gidan iyayen matarka ne suka yo waya, wai sun maida bikinku nan da sati 4. Tun kafin Abdul ya yi magana Iya ta ce, kai amma waɗannan mutane sun raina mana hankali, to ba za mu amince ba. Su bar shi yanda suka saka da farko. Baba ya ce to yanzu me kuke ganin za a ce musu? Don kun ga gaskiya ba zai yiwu a ce an ɗaura aurensa nan da sati 2, sa'annan kuma sati 2 masu zuwa a kuma gayyatar mutane. Sai dai in a haɗe ɗaurin auren. Abba ya ce gaskiya ne maganarka, sai dai in haɗewa za a yi da na Saudat ɗin. Iya ta ce sam ba za a haɗe ba domin Saude nake so ta zama uwar gida ba ita ba. Sai ku yi gayya a na farko, na biyu kuma sai ku ɗan yi saffa-saffa. Baba ya ce yanzu kenan a bar shi nan da sati 4ɗin ko? Iya ta ce i, an bar shi don mu ba ƙananan mutane ba ne irinsu. Shi kuwa Abdul wani haushi yake ji a ransa wai nan da sati 4 yana da mata biyu kamar wani tsoho. Abba ya katse masa tunani da faɗin Abdul ya gidan naka an gama komai ko? Abdul ya ce i Abba an gama komai an sa. Abba ya ce to alhamdulillah za ka iya tafiya. Miƙewa Abdul ya yi ya fice daga falon. Bayan sati ɗaya. Mu haɗu a shiri na gaba don jin ya za ta kasance.